Allah taimaki bawanka, kar ka bar bawanka ya lalace.
Zangina! Yanzu ba za ka tada wannan kaɗe-kaɗe naka da kake yi ba, duk ka cika wa mutane gari kunne da kaɗe sai yayin da za a yi kiran sallah.
A ƙofar gidanka gani ko a masallacin ko a ƙofar gidanka. Ka je mana in kun kira ta sallar in ta zo sai ku ga wasu waye za su biyo ta.
Rayuwa ba ta da tabbas, mutum sai Allah koya mutu sai an daure.
An daɗe ana faɗin cewa hannunka baya riɓewa ka yanke kayar. To ka biyo ni mu je wannan biki, bikin yata.
Shin idan kika yi aure kika tafi kika ban ni da ɗan uwan naki ko me za mu ci?
Dalla me haka, ina gishirin?
Ne can garin gudu na je na zuba a cikin kallon mai shayi.
Ye? Kwano guda?
Ai ko za a sha shayi da galmi bana a gari.
Bikin yata. A zama irin na duniyan nan ko kaza bata bar 'ya'yanta haka sakaka ba, duk da irin soyayya da take musu bai hana ta taka su ba. Shi kuwa wannan da yake hankalin nasa bai kai na kazar ba, ya kasa ganin laifin ɗansa. Bikin yata.
Ina son ki mun kwatancen gidanku saboda rayuwa. Duk mai ƙaunarka ya gama ma komai a rayuwa.
Idan ka miƙe nan gurin.
Idan na miƙe nan.
Za ka ga wani gida yana kallon ka.
Zan ga wani gida mai kallo na.
Kana kallon sama za ka ga rana.
To ai kowane gida in ka kalli sama akwai rana da daddare fa.
Wata.
Bikin yata.
Dan garwa ya ce na raina sa ma'adalli cucusa min inda na kayo kujera.
Bikin yata ya buɗe tsiwa da rashin kunya sala-sala, babu mai sashi ko ya hana shi.
Allah baki haƙuri, ka riƙe ni, ka riƙe ni, ka riƙe ni. Ya haƙuri.
Bikin yata da yake an ce maganin biri karen maguzawa sai ya taɓo na da kama wanda kan ce manzan ka hoge.
Eh. Na ma ƙoƙari, na ma ƙoƙari kai.
Bikin yata daga kamfanin Kabuwa Film Productions, jaruman shirin Rabi'u Kadawa, Ado Isa Gwanja, Musa Mai Sana'a, Fati Shu'uma, Ahmed Aliyu Tage, tare da gabatar muku da sabon yanka Abdullah Muhammad. Bikin yata.
Kuɗin ma ba yanzu a bani ba.
Mutane kaga mai trader sai ƙarshen wata. Motar haya ce kawai an hau ba za a ce ba tunda ba a san mutum sai ƙarshen wata ba. Amma yanzu ruwan da zaka sha na yan garuwa sai a ce sai ƙarshen wata.
Dan irin ku a cikin al'umma ba su yi haƙuri ba, to waye kuma ya rage?
Bikin yata.
Kullun talaka shine kullun kullun a baya.
Ni fa na kusan ɗaukar mataki da hannuna.
Kaga hawa mota da kokawa talaka, tsadan mai, wulakancin alkali, wulakancin 'yan sanda. A dangwali yawu talaka bai taɓa ƙirga miliyan 1 ba, kuma wai a ce ka tafi wuta, me kai ka? Karambani.
Bikin yata burin duk wani uba shine yarsa ta samu miji ta aure su rabu da ita lafiya. Shi dai wannan uban duk da yarsa ta samu mijin aure kuma an yi auren ya kasa rabuwa da ita.
Ɗaki zai tashi naira gaya zauna.
Bikin yata labari Abdullah Muhammad, shiryawa Abdullah Mahakurci, ɗaukar nauyi Aminu S. Kleba.
Mun yi sallama duk abin da za a ganga mata na gaya mata mun yi sallama. Ai mu ma mun yi sallama da gidan kenan.
Tsara labari gami da ba da umarni Mujtafa H. Muhammad.
Mu kan mu rasa yadda za mu yi da shi domin duk sanda aka yi Sadiya aure tare suke tafiya fa da Salisu.
D D D D D.
Wani salo yana zuwar muku daban ta cikin akwatin ɗin talabijin ɗinku mai taken ɗan zaman ɗaki.
Waye aure?
Dole da ɗan zama kan kwanan ɗaki ruwa ruwa.
Sai na baka ɗaki kar ka da tsamin aiki ruwa ruwa.
Kai maza fita zana kulle ƙofar ɗaki ruwa ruwa.
An rankaɗa buɗa an yi bidiri an yi shewa.
Sweetheart. Kai dama da kika auri wannan kin san saurayi kika aura?
Kai ma dai kya faɗa.
Wallahi baby ni ba zan je unguwan ba, na fasa zuwa.
Haba baby. Baby.
Ba zan je ba.
Baby. Haba Sadiya.
An kai ta ɗakin mijinta a daren an tafi an bar wani ƙato wai shi ɗan zaman ɗaki.
Ka ji ba wani ta saukar gida. Nana. Nana. Aina.
Na.
AUK Entertainment, bijimin kamfani cikin jerin fina-finan Hausa, su suka ce ku kalle shi da azama, Ɗan Zaman Ɗaki.
To ni Alhaji ne ina ganin inda za a ba ma Salisu abinci zai ci ya ƙoshi ya kwanta ya bacci.
To Salisu ga abinci.
Tashi mu je ɗaki mu ci.
Ku je ku ci
Ɗan Zaman Ɗaki.
A Alhaji muka zo nema.
Mun bar su a gida sai mu je mu yi shafin ɗinmu inda halin ma gurin zuwa yawo sai mu je mu yi yawon mu. Mun dawo ma mu biya ta gidan abokina ko?
Ke ne ya kunna mana AC saboda zafi.
AC. Kadiran wa maridan wa aliman wa hayyan.
A talaka in tattaka Goje sai na fille ma kai.
Sunana, gidanmu, namba wayata. Daɗin ya maka yawa. Ai idan ka gana kai mutum gidanmu, tura ta kai bango saboda halin mazaje 'yan yaudara.
Ka kore ta nace. Eh.
Ɗan Zaman Ɗaki.
Almakashina da wukata aska a hannuna kan maki zani na yanke ya faɗo na gani.
A sa mana shi a makaranta.
Shi shiwa.
Ɗan Zaman Ɗaki. Ya bijire ma taimakon 'yan uwansa da iyayensa, yana girban abin da yake shukawa.
Kai ka iya zuwa ka ce a baka, amma baka iya zuwa yanda ka nemi naka ba.
To yaya amma dai ka san harkar makaranta dole sai an ba da hutu sannan zaka san me ya kamata kai.
To tsaya tukunna, nace me ka ajiye a gidan?
Hakuri ne.
Hakurin za a ci?
Ɗan Zaman Ɗaki. Cikin duhu ake aurenta, dole a yi haƙuri a zauna da ita.
Ka dawo?
Sakamakon da ta zo da shi.
Ban sai bakin mace ba, ban sai bakin namiji.
Labari Awwal Uba Kwakwatawa. Tsarawar shirin Ahmad A. Durai.
Sadiya ta yi aure.
Ya, to a raka ni gidan.
Tana sama yana ƙasa, Ɗan Zaman Ɗaki suna waje yana ciki. Ɗan Zaman Ɗaki ya yi ihu ya yi shewa. Ɗan Zaman Ɗaki ya gallabe su, ya zama masa takwar bamban. Ɗan Zaman Ɗaki, shiryawar shirin Awwal Uba Kwakwatawa. Ɗan Zaman Ɗaki, ba da umarnin shirin yana fita ta hannun Ibrahim Bala.
A ɗauki da wannan garjijan katon wai zaman ɗaki, wannan an daina tun zamanin Tsumburbura aka daina wannan harka.
Idan ruwan taka?
Tana can.
Kada ba ku rabo?
Yau ita ya raba mu.
Ba ka ce mata kuke yi ba?
Ah! Yau masu matan masu nuna mana kendir ne mu mun kona kanmu mun haska su.
Ɗan Zaman Ɗaki, ku neme shi ku kalle shi.
Je in ma me waɗanda da suke buƙata da ni wallahi sai na je. Me haka? Na roku gidana ba zan siyar ba. Na ce muku ba zan sayar da gidana ba. Me kuke buƙata? Na ruwana da ku. In biyo ni nan ma ku biyo ni me hana da ku ne dan Allah da Annabi. Me ne muku? Me kuke buƙata da ni? Ba zan sayar da gidana ba wallahi ba zan sayar ba. Haba da Allah. Ba zan sayar ba wallahi. Me ne muku? Me ne muku? Me ne muku? Haba. Haba da Allah me ne muku ni? Me ne muku? Eh?
Labarin da kika bani yana nuna da cewa baki san inda aka binne gawar Abdulhamid ba. Babu wanda zai yarda da wannan magana taki.
Ban san inda ya binne ta ba.
Farisa kenan. Ita fa kotu hujja take nema ba bayanai ba. Dole sai kin sanar da mu in kin san inda ya binne gawar Abdulhamid. Shine za mu je, na tabbatar da cewa za mu iya samun jininsa a jikin gawar Abdulhamid. Shine za mu tabbatar wa da kotu cewa shi ne ya kashe.
Wai kai wane ne ya faɗa maka cewa na sani? In na sani me zai sa ba zan gaya maka ba?
Kin sani Fariza. Shikenan. Shikenan, dakata, dakata, dakata. Ba abin faɗa ba ne. Idan baki manta ba na gaya miki cewa da akwai wayarki. Sannan a jikin wayar nan taki da akwai jini. Sannan wannan jinin ya nuna mana cewa jinin Abdulhamid ne a jiki. Idan baki san inda aka binne gawar ba, ta ya aka yi jinin sa ya zo jikin wayarki?
Ina ganin sanda Aiman ya je binne shi ne.
To idan haka ne ai, ba shatin hannunki za mu gani a jiki ba. Shatin hannun Aiman za mu gani. Amma da muka gwada, shatin hannunki ne ya fito a jiki.
Ga Fariza, mu daina ɓata wa kanmu lokaci, mu daina wahalar da kanmu. Ina ganin kamar ba kya so a zo ƙarshen kesin nan. In kina so a so, ai sai kin gaya min gaskiya tukunna. Sai kin sanar da ni ainihin abin da ya faru, shine zan iya amfani da shi wajen yadda za mu yi mu kare ki. Idan ba haka ba, faɗuwa za mu yi. Saboda akwai abin da yake ɓoye min, Fariza.
Me na ɓoye maka? Ni babu abin da na ɓoye maka.
Kin ɓoye min cewa ba ki san inda aka binne gawar Abdulhamid ba. Gaskiya kin sani, ba haka ba, kin sani.
Me yasa zaka ce na sani?
Saboda ba Aiman Habib ne ya binne wannan gawar ba. Ke ce wacce ta binne ta.
Ni kuma, ni ba ni bace ba.
Yanzu idan a kotu ne ya zaki kenan. Ba zan yarda da ke ba. Saboda na gani ya saboda na ga alama cewa ko kuma yanayinki ya nuna cewa kin fi Aiman Habib ƙwarin gwiwar iya kashe mutum har kuma ki binne shi. Saboda dalilai guda biyu. Na farko, kina tsoron kada ya tona miki asiri a gurin mijinki Alhaji Kabir ya san abin da kike aikatawa. Wannan dalilin ne yasa kika jajirce kika kashe shi, sannan kuma kika je kika binne shi.
Abadan Allah. To me ne muku ne ni? Ni me ne muku? Gida na ce ba zan sayar ba. Na ce ba zan sayar da gidan nan ba. Me ne muku? In kuma wani abu kuke nema da ni, ga ni duk abin da kuka dama ku yi min. Haba bawan Allah. Me ne maka?
Allah bai. Dan Allah dan Annabi tsaya. Ba komai ba ne. Dan Allah dan Annabi abin da muka yi a baya mun san ba mu kyauta. Amma dan Allah ka yi haƙuri. Alfarma guda ɗaya za ka yi mana. Dan Allah kar ka tona mana asiri. Ka yi haƙuri.
Babu ruwana da ku. Ku ɗauke abu motar ku dan Allah dan Annabi. Dan Allah dan Annabi ku bani guri in tafiya ta. Kawai ka ɗauke motar ka kawai.
To shi kenan Alhaji.
Kawai ka ɗauke motar ka.
Mun gode, mun gode Alhaji.
Ka ɗauke motar ka kawai, kawai ka ɗauke motar.
Mun gode Alhaji.
Ka ɗauke motar ka kawai ka ɗauke.
Mun gode Alhaji. Farisa, me haka? Me yake shirin aikatawa haka?
Idan na bashi tona mana asiri. Tun daga lokacin in na kwanta bacci nake mafarkin shi muggan mafarkai. Ba ni da damar in kwanta in yi bacci sai ya zo min a cikin bacci na.
Amma duk da waɗannan mugayen mafarkai da kike yi da shi, Hakan bai hana ki kashe shi ba.
Saboda an ci amanata kuma an ci min dunduniya.
Karanta.
Na san baki san da wanda amma ina so ki sani cewa ni ne mabuɗin sirrinku.
Na san baki san wanda yake
Dukkanin abin da kuka aikata da ke da Aiman, ki sani ina da shi a cikin wayata. A koda wanda lokaci zan iya tallata wa mai gidanki, ɗaya daga cikin hamshakan masu kuɗi na wannan gari. Na tabbatar da cewa ina nuna masa wannan bidiyo ba zai yi ƙasa a gwiwa ba wajen maida ni ɗaya daga cikin hamshakan masu kuɗi a wannan gari.
Hello? Don Allah wane ne?
Sanin wane ne ba shine abin da ya fi muhimmanci a gurinki ba. Abin da nake so da ke kawai guda ɗaya shine kada ki yi turjiya akan dukkan abin da na umarce ki. Matuƙar kina son asirin ki ci gaba da rufuwa.
Me kake so?
Ina son ki kawo min miliyan 1 gobe.
Ina zan kawo maka?
Badawa Layout. Gida mai lamba 34, wato gidan Abdulhamid Haruna. Ya na ji kin yi shiru, ko baki gane adireshin ba ne?
Zan kawo maka. Halin? Na shigo cikin gida.
Yawwa yarinya, ashe dai kina son aurenki. To shigo, ki wuce falo. Ki je ɗaki kai tsaye, a nan nake so ki ajiye min saƙon. Ina so ki jawo durowan nan ta gabanki, ki ajiye jakar a cikin nan. Ina zuwa Hajiya Farisa, saurin me kike yi?
Ba na son in koma gida mijina bai dawo ya same ni ba ne shi yasa.
Ba ki gama ba, da akwai abu guda ɗaya da rage zaki.
Menene wannan?
Akwai jaka a gefen hannunki ta dama. Ki zara hannu ki ɗauko ta ki zazzage ta.
Zai fi kyautuwa mai daina mantuwa, don ita rayuwar za ta tafi. Fariza kin ga cuta ba ta taɓa dawamewa, duka mai dubin shi zai cika. Fariza kin je ki sauya hali, don ita duniyar ma za ta ƙare Fariza.
Bindiga na gani fa.
Ƙwarai kuwa na san bindiga ce. Ina so ki ɗauki wannan bindigar. Akwai wanda zai shigo ɗakin yanzu. Ina so ki harbe shi. Idan ba ki harbe shi ba, shi zai kashe ki. Domin kuwa ɗan kunama ne.
Farisa, me ya kawo ki nan? Ko ke ma ci dunduniyar taki ne?
Na yi ƙoƙarin kiran ka a waya amma na kasa samun ka.
Tsawon shekara guda shi ya hana ni zuwa inda yake, ya hana ni kiran ki a waya, ya yanke alaƙar da ke tsakaninmu da ke. Tabbas ya shiga rayuwarmu kuma ya yi nasara. Fariza, ki je, ni zan ji da komai.
A'a Aiman, mun yi abin da ba daidai ba, ya kamata mu gyara. Barazana fa ake mana da rayuwarmu.
Kin ga, Farisa, ki je, wannan ba komai ba ne, wannan ba aikin ki ba ne, ki bani da shi.
Ba zan iya ba Aiman, kana da muhimmanci a wurina.
Ba zan iya barin ka a nan gurin ba.
Lafiya Farisa?
Ce in kashe ka.
Shi ne ce ki kashe ni? To tabbas ba zan tafi daga nan ba. Har sai na jira zo ni in bai kashe ni ba ni sai na kashe shi.
Adadin mutane nawa ka kashe Aiman? Tambayar ka nake.
Duk abin da nake yi saboda soyayyar ki nake yi. A da mutumin kirki ne ni kafin na haɗu da ke, amma yanzu gashi da kanki kina guduna.
Ban taɓa gudun ka ba Aiman. Ko ban taɓa son wani kamar ka ba. Amma ya za mu yi da wannan ƙaddarar? Ƙaddarar nan ta sa ba za mu zauna inuwa ɗaya da ni da kai ba. Rayuwar nan ya ishe ni Aiman. Ina ganin wasu za su san alaƙar da ke tsakanina da kai a wannan lokacin Aiman.
Idan har kina ganin hakan daidai ne a gurinki, na baki dama. Shikenan ki je ki gaya wa duniya, amma kar ki kuka da kowa, ki kuka da kanki akan abin da zai biyo baya.
Kana tare da ni?
Har abada.
Babu shakka Fariza kina da wayo. Kuma kin iya shirya ƙarya yanda idan mutum ya zauna da ke zai iya koyar ƙarya. Wannan labaran da kika faɗa ba haka ba ne. Mai cin dunduniyarki bai ce ki kashe Aiman Habib ba. Kuma shi ma Aiman bai yi niyyar kashe ki ba.
Ya aka yi ka san haka?
Akwai abubuwa da yawa da na sani waɗanda ba ke ce kika sanar da ni ba. Idan har da maganar da kika faɗa gaskiya ne, mai cin dunduniyar nan taku ku biyu zai tambaya kuɗi ba ke kaɗai ba.
Ya aka yi ka san haka?
Aiman Habib ya yi niyyar zuwa gidansu Abdulhamid ne ya faɗi gaskiya.
Ya aka yi ka sani?
Babu shakka Farisa Aiman Habib ya yi niyyar faɗa gaskiya ne. Shi ne dalilin da ya sa kika yi masa haka.
Ya aka yi ka san haka?
Saboda ni ne mai cin dunduniyar taku. Khadija ke. Wannan ba shi ne abin da ya faru ba. Na fuskanci har yanzu kina ɗaukar shari'ar nan taki da sauƙi. Shi ne dalilin da ya sa kike ɓoye wasu abubuwa. A lokacin da wannan abin ya faru, ina a harabar gidan. Tsakanina da ku, tsakanina da ɗakin da kuke, bai wuce taku 5 ba. Abin da ya faru shi ne.
Idan wasa kake ka daina, ba na son irin wannan wasan Aiman.
Ba wasa nake miki ba Farisa. Na zo na sanar da ke domin ina son ki. Na fahimci a rayuwarki babu abin da yake gabanki fiye da kuɗi. Saboda mutunci daraja ba sa gabanki. Shi ne ya sa kika auri Kabir saboda yana da kuɗi. Duk da ba shi da lokacinki, hakan bai dame ki ba. Kin guje ni Farisa. Dalilin da ya sa na gane na yi kuskure a rayuwata. Kin kashe Abdulhamid Haruna saboda kar ya tona miki asiri, kika ɗora alhakin kisan a kaina. Amma me yasa Farisa? Saboda amfani na ya ƙare a wajenki. To shi kenan, zan je in sanar da ahalinsa duk abin da zai faru ya faru. Kawai dai ina so ki sani a duniya na miki san da ban taɓa yi wani maluki a duniya ba.
Aiman, ka san mecece gaskiyar kuwa? An sako ni a gaba ne.
Ba na son idon duniya ya gane tsakanina da kai, amma ka sani ba zan iya rayuwa babu kai ba. Ka yafe min Aiman. Na san na maka laifi, har yanzu ban canza soyayyata ba. Ba zan hana ka abin da kai niyya ba. Idan har kana ganin hakan daidai ne, ka je ka gaya musu na amince. Amma ka sani gaskiya tana iya canja komai. Ba mu da tsimi ko dabara.
Farisa, za ki kasance tare da ni?
Ba ni da kamar ka a faɗin duniya, kai ne rayuwata Aiman. Na rasa yacce zan yi ne. Wanda nake so shi yake ƙoƙarin kashe ni. ASP, yanzu dan na aikata haka daidai ne ko ba daidai ba ne ba?
Ba laifi ba ne.
Idan har za ka kare ni a kotu, na maka alƙawari zan mallaka maka dukiyar da baka taɓa tunani ba.
Kada ki damu Hajiya Farisa. In dai akan kuɗi ne ba abin da Sultan ba zai aikata ba.
Na sani, na san dalilin hakan ne yasa na sa barista ya sanar maka da komai.
Daure Fariza, ki sauya hali.
Me yasa kake son ka azabtar da ni?
Wannan kika ɗauka a matsayin azabtarwa? Mun manta irin azabar da wahalar da kika sanya matar Abdulhamid a ciki? Kike ɗauka wannan a matsayin azaba?
Fitan min daga nan tunda ka zo ka samun ciwo ne, to ka sani sai ka tsara yadda za a yi a samu gawa Abdulhamid sannan za ka samu kuɗi.
Ina gawa take. Me yasa kika masa irin wannan kisan Farisa?
Ya shigo gona ta ne don haka ba yadda za a iya ƙetare hukunci na.
Gaskiya Fariza ke azzaluma ce. Babu shakka ke muguwa ce. Kuma kin cancanci kowanne irin hukunci.
Kada ka manta da kani sai kai muka yi wannan maganar. A nan gurin duk wani sirri na da zaka je ka faɗa, zan ƙaryata in ce ƙarya ne. Ko da ka je kotu, za ka kawo shaidu. Ni kuma a nan zan yi amfani da dama ta in yi amfani da waɗanda suka fi ka tunani da ilimi da gogewa su kawo min ƙarshen ka.
Ina zuwa minti ɗaya. Sun isa su ba da dukkanin wata hujja da ake nema a kanki. Yanzu ne aka gama wannan shari'ar Fariza. Yanzu ne na samu dukkanin hujjojin da ake buƙata.
Ko nawa kake so zan baka? Ni kuɗi ba matsalata ba ne, sirri na shine matsalata.
Ba na buƙatar komai a gurinki. Ba ki da abin da zan yi.
Kana motsa sai na fasa maka kai.
In ji miki sammako, wasu sun riga ki kwana. Duk kuma wanda ya riga ki kwana, to zai riga ki tashi.
Allah ya isa tsakanina da ke, ba zan taɓa yafe miki ba. Azzalumi.
Fariza, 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 Fariza,
Farija, na zo gare ki ne cikin hikima da dabara har na samu abin da nake so. Saboda haka sai mun haɗa ku.
Fariza, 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 Fariza.
La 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 la. Oh, oh, oh.
Kai kaɗai na zaɓa maganin ciwona, damuwa ta raina, ga ka san ba ta zama.
Ke kaɗai na zaɓa maganin ciwo na, damuwa ta raina, ga ki san ba ta zama.
Mai haƙuri ka daure, wata rana kai za ka sha romo. Na ga asara ga mai gudu, wai shi sai ya riƙo zomo. Nasara na kama, bana yin nadama. Soyayya mai kima, ita ce na kama. Ga ajiya ka adana mini sirrin soyayya. Na wuce dukkan samari, na doso gare ka mai daraja.
Cikar matsayina ke ce, komai naukin ƙwace, har da zuciya kin sace, mallakin raina ke ɗince, wanda baya san ki ya kauce, gida ga gida mun dace. A zahiri na kosa, zuciya da taki ba nisa, ki ban zama da ɗan lasa, matso gare ni ki tausa, ina batun ki koyaushe, gare ni kin kamar she.
Galaxy Studio Record.
Fariza, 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 Fariza. Fariza duniyar tana da faɗi, ki shuka kai ki girbe daɗi. Zama da masoyi ya zarce kuɗi, komai kike so zai miki dan zumuɗi. Ko za ya sha wuya Fariza don ki ji daɗi. Ki dariya ki gane Fariza. Daure Fariza, ki sauya hali. Zai fi kyautuwa mai daina mantuwa, dan ita rayuwar za ta tafi. Fariza kin ga cuta ba ta taɓa dawamewa, duka mai dubin shi zai cika. Fariza kin ji